Bayan mutanen tun da aka faɗi suke wahala da mutane, a zo a ce mutanenmu za su yi kwantai. Kai ka san zancen banza ne. Akwai rigima, bakar rigima da mu da wannan yaron mai girma Abba Kabir Yusuf. Ba za mu ƙyale shi i zauna lafiya ba. Wallahi duk abin da muke so a cikin jama'iyyar mu sai yi mana. Bako ne a cikin jama'iyya, dan an bashi cewa shine jagora. Jagoran me? Ni ba shine jagora na a cikin jama'iyya ba, domin jama'iyyar ni na haife ta. Kuma shi haka kawai ya zo bakon haure, ka zo ka ce wai shine shugabana, ƙarya ne. Ni ba shugabana ba ne.
Kai ba dan jam'iyyar ba ne ba?
Ni dan jama'iyyar ne, amma babu abin da ya shafe ni da shi. Kuma na tabbata maka, wallahi Abba rigimar da take cikin jama'iyyar APC ba zai iya mata ba. Kuma mutane suka manta wani abu. Yanzu Abba, idan kana da hankali, kana da ilimi, kana da tunani, mutumin da ya ɗauke shi goya shi tun yana zanin goyo shekara 40, ya zo ya ci amanarsa. Mu da muka gamu da shi a tasha kwanan nan, tashar siyasa, ka ce zai mana adalci? A hankalin kanka, kai a hankalin kanka ka tabbata Abba zai mana adalci?
Tantama kuke yi akan adalci?
Ai yaudara ce ma idan ka ce Abba zai zo yi mana adalci, domin bai wa mai gidansa Kwankwaso adalci ba, wanda shi ya ɗauko shi tun yana zanin goyo, PA, kwamishina, ya zo aka yi yaƙin neman zaɓen. Kwankwaso ne ike hawa drum, shi baya hawa, saboda Kwankwaso aka zaɓe shi, ba dan ina Abba ba. Kuma yanzu bai isa a zaɓe shi wai dan yana Abba ba. Amma mutane wanda zuciyarsu ta mutu, watsatsin 'yan siyasa, tambaɗaɗɗun 'yan siyasa marasa mutunci, yaran da suke maganganu na banza na wofi, su zagi malamai, su zagi 'yan siyasa, su ci mutuncin mutane, yau a ce wai su ne za su yi tallan Abba. Kai ka san mai hankali ba zai bi Abba ba. Kuma za mu tuna masa, kaga ya ce bai taɓa da ya sani ba wajen rushe masallacin Idi, da bakinsa ya faɗa. Kuma ya ce Akwai rikodin wallahi.
Akwai record wannan abun?
Ya ce bai taɓa tunani ba, bai taɓa da ya sani ba. Kuma sannan ya ce gwamnatinsu duk marasa gaskiya ne a cikinta, daga manyan har yaran. To don haka wannan zaka yarda ya zama shugabanka? Ai tsautsayi ne i kawo shi cikin jama'iyyar APC, kuma za mu kada shi a cikin jama'iyyar APC.
Amma kwamanda, tun da Barau ya fito da aƙidar cewar shi yana son takarar gwamnan nan, amma ya janye ya bawa Abba, ji nake za a ɗan yi wa Barau kara misali, duk da ka ce za ka zauna da 'yan arewa ka ko baka zauna da su ba.
Ne ni faɗan siyasa ne mai zaman kaina. Ba Barau abokin siyasa ta ne, ba mai gidana ba ne a siyasa. Sannan Arewa Media Group Organization ba organization ne na Barau ba, organization ne na mutanen Arewa na tun Northern State. Don haka sai na bibiya tukunna. Amma ai ganganci ne da wauta yanzu ka ce za ka bi wannan Abba. To ka bi shi kai masa me? Waɗanda ma suka biyo shi akwai rigima. Idan suka ga ba za su samu takara ba, to billahi sai sun mata waye. Mu kuma na ciki, idan ya ce zai ba nasa takara, to mu kuma yan halak ɗin APC sai mun masa tawaye. Ai bari in gaya ma gaskiya, rana zafi ne, inuwa ƙuna a wajen gwamnan Kano. Ya ɗebi wasu lalatattun yara masu cin mutuncin mutane, kusan duk galibinsu ma za ka ga 'yan bilicin ne a ciki, duk bilicin suke yi, da yake wawaye ne, yara tambaɗaɗɗu waɗanda ma ana zargin su da wasu laifuka na ƙarƙashin ƙasa, wanda ake zargin su gaba ɗaya. Za ka ga cewa an yarda cewa ma sai da kansu suke yi saboda lalacewa irin tasu. Wasu Abba ya ɗiba, wasu za su kare Abba mutunci, wasu za su zagi mutane, su ci mutuncin mutane akan Abba. To mu ku zo ku ci mutuncin mu, dama kuna cin mutuncin mu, ku zagi ubana, ku zagi uwata, amma siyasa ce. Tunda an zagi Malam Aminu Kano, an zagi Rimi, an zagi Sabo Bakin Zuwo, an zagi Sardauna ma, an zagi Tafawa Balewa, kifi musulmin nama. To ballantana waye kwamanda?
Wai so kake sauya wa Kenan shine zaka taho 100% ka taimaka masa wajen samun
Ku ci gaba da zagi. Ani na faɗa, duk babu ruwan sha a Kano. Yau idan aka samu ruwan sha a Kano, zan iya bin Abba, domin na tabbata na ga alƙibla ɗaya. Amma ƙaryar da yaudara, kullum a fito ana waɗannan lalatattun 'yan koran masu tafiya da riga guda ɗaya, ya cana gantalallu a siyasa, sun zo suna cewa an samu ruwan sha. Ruwan sha ina yake? Ƙaryar yaudarar. Yau gashi duk da aka kwana 2 babu ne ba sai an sai da ruwa 150. Wannan Abban zan bi in bi haƙƙin mutane?
A ni haƙƙin mutane nake bi. Yau ya fito i wadata Kano da ruwan sha kyauta, zan bi shi. Amma shi ya san cewa waɗannan 'yan bana bakwai ɗin, 'yan 200,000, miliyan 1, su ne suke bin sa. Amma kwamanda, billahi lazi, na fi ƙarfin miliyan 1 ko magana nake a bani miliyan 10 fa miliyan 20, alaji.
Magana guda ɗaya?
Magana ɗaya wallahi sai a bani 10 miliyan, 20 miliyan. Waɗannan gantalallu waɗanda suke yawo da riga guda ɗaya, ba su san ko ina ba banda Kano, kurmaye, jakilan 'yan siyasa, waɗannan gantalallun matasan, ka zo ka ce wai za ka haɗa su da ni?
Kwanan nan fa aka zo aka yi rabon babura ma wannan satin da ya wuce, kusan mutane 600 aka ce aka ƙara bawa.
To ni ma babur nake talla, babur nake raba da mota wallahi. Ka je ka tambaya ka ji, babur da mota nake raba da kujeran haji da kake naka abu. Wannan gwamnan zan bi?
Amma dai kwamanda, idan baka taimaka wa APC ta samu nasara a wannan zaɓe ba, su ma wa'yancan mutanen da kake cewar a basu automatic ticket, kana nufin za su iya kaiwa?
Bi shi in me? Ai na faɗa dama ne. Wallahi ko da Abba ko ba Abba za su kai. Ina gaya maka, Kawu zai kai, Kabiru Alhassan zai kai, Kofa zai kai, Abdullahi Sani Rogo zai kai, Sagiru Koki zai kai, ɗana a Taramni, ka san wa nake kira?
Ja'oji?
Ɗan halak kenan, ɗan halak ɗin al'umma, shi ma zai kai labari.
Wato saboda zaɓen su za a fara yi, in an zo zaɓe na biyu sai ku yi makutun
Su ma zai kai labari. Gini iyalinta, wallahi gini iyalinta za mu ba da umarni, gini iyalinta. Bari in gaya ma gaskiya.
To su kuma ba za su iya su ma yi muku kankara ba a zaɓen na farko da ai faɗuwar guzuma?
Ba za su yi ba, domin mu ne da mutane, kuma ba mu yi ƙarya ba, ba mu yaudara ba, mu ba mu tara barayi a cikin gwamnati ba. Ka fahimta? Don haka ba mu ci amana kuwa ba, ba mu karya 'yan kasuwa ba. Wasu 'yan kasuwar stroke ya kama su, wasu sun mutu, wasu sun yi kafa ɗaya, wasu suna nan suna ciwon zuciya saboda Abba ya rushe musu masallacin Idi, ya rushe musu ya suna ta daula, ya rushe musu filin sukuwa, ya rushe musu ina, ya rushe musu ina. Abba, ina zaka kai wannan? Ka karya mana tattalin arzikin jihar Kano, ka zo ka ce mu goyi da bayan ka? Ƙarya ne, kwamanda ba zai goyi da bayan ka ba. Kuma duk inda zan yi in yi da yadda Allah subhanahu wataala, sai na faɗa mutanen Kano kar su zaɓe ka, saboda muna sa zuciya wataƙila Kwankwaso zai fito da mutumin kirki a ADC, to sai mu gini iyalinta.
Kai fa kace a baya fa Kwankwaso ne ba da umarni aka yi wancan rushe-rushen, wanda kai magana cewar ya ce gini ko ya kai tsawon kaza ne To kuma yanzu
Linta wannan ya faɗa. To amma kuma ai ba shi kuma ya rushe ba. Ya ce ko an yi gini iyalinta sai sun rushe, amma ba mu ga cewa bai ba da umarnin a rushe ba. Gwamna ne ya ba da umarnin a rushe, don haka gwamna ne ya rushe.
To yanzu ba za ka iya shawartar misali Sanata Barau akan abu guda biyu da zai gaya wa Gwamna Abba cewar Gwamna Abba, ga abin da ya kamata kai a inda aka rushe na filin Idi, ga kuma harkar ruwan sha, ga abin da ya kamata kai a waɗannan abubuwa guda biyu? Ba ka iya shawartar Sanata Barau akan ya gaya wa Gwamna Abba abin da ya dace a yi ba?
In an gyara kai ma ka taimaka ba.
Dan ku dawo duk ɗinke baraka.
To ai ba zai gyara ba, ba ita ce a gabansa ba. Bari in gaya ma gaskiya. Kai, bari in gaya ma, akwai gurmi a wannan gwamnatin. Gwamnati ce ta maƙaryata, masu girman kai, masu tsagawa, waɗanda ba su da tunani, kuma butulawa ne. Kai, butulcin da aka yi wa Kwankwaso, mu da itsinta a tasha, ka ce wai zai mana wani abin kirki? Wallahi ba zai mana ba. Shi yasa ni ba na haɗa kai da mutumin da yake bai san kansa ba. Gwamnan me? Ni ina da gwamnoni da yawa a arewacin Najeriya.
Ka karye To amma wannan ba karaya ba ce ba misali, tun daga shi matan na tuba ai ba ta rasa mijin aure ko?
Wallahi wallahi akwai matar da in ta tuba ma ba za ka aure ta ba. Ina so in gaya maka.
To ina saƙon ka, kwamanda, lokaci ya kawo.
Sako na, ina wa mutanen jihar Kano.